Ka taimake ni Alhaji, dan Allah Alhaji. Dan Allah Alhaji, dan Allah a taimaka ma Alhaji. A taimaka ma Alhaji dan girman Allah.
Me zan maka?
A taimaka min.
Maka me?
Zuwa jibi zan kawo kuɗin har gidan kawo man Allah ya.
Ka ga magana banza ka ji ko in ga maka gaskiya, baka da kirki, baka da kirki, baka san da ake kirki ba. Na gaya maka. Daga yau zaka bar gidan nan. Ka bar gidan nan. Dan fidda kuɗi naira gugan wuri har naira 250,000 in sai kuɗin sai gidan in saka ka a ciki.
Alhaji, Alhaji.
Amma fi sabilillahi ka zo 5,000 ko 10,000 ta gagare ka. Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In ga maka gaskiya ba wani tausayi ka ba tausayi ba ne. Ka bari ƙarya kake yi.
Alhaji.
Saboda ka ne ka je ka nemi wani gida, ka bar gidan nan yau, ka bar gidan daga nan gidan. Duk garin akwai gidaje a garin nan. Akwai masu shiga gidan nan, amma na saka ka a ciki. Ka zo ka yi mana wannan rashin mutuncin, ba zan yarda ba.
Alhaji.
Na je gaya maka.
Alhaji ka tausaya mana. Ka tausaya ma iyali na, ka duba yaran nan Alhaji. Yanzu in ban nan gida ina za mu je kuma Alhaji.
Idan baka bar gidan nan ba, zan sa a tumursa saka a wurin nan wallahi. Na gaya maka wallahi na rantsi.
Alhaji.
Saboda haka ne na gaya maka bar gidan nan.
Alhaji. Alhaji.
Anas, ka kule mu gidana.
Alhaji. Alhaji.
Mata danki.
Alhaji. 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 A taimaka mana yara Alhaji. Cibiyar yaran tana cikin gidan na Alhaji, a taimaka mana da Allah. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Takan zo ma mutum yadda duk ta ga dama. Wasu na da gidaje 10, wasu na da 20, kai akwai masu gidaje 30, waɗansu ma an ce suna da gidaje 100. Amma yau ga shi wasu za su kwana a waje saboda ba su da kuɗin kama haya, babu kuɗin sayan gida. Allah, Allah kai ne mai bayarwa, Allah kai ne mai anshewa daga wurin waɗanda ke da shi, ka ba waɗanda ba su da shi. Allah, Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu.
Haba malam, haba malam. Mutum fa shi yake rufa kansa asiri sannan Allah ya rufa masa asiri. Ragwancinka da san zuciyarka da san banzanka shi ya hana mu har yanzu ba mu yi gidan kanmu ba. Ka duba abokananka a ƙauyen nan. Da sun kwaɓa kasa, sun yanka ciyawa, sun yi gidajen kansu. Sun sa iyalansu, amma kai baka da wani aiki kullum ka zauna. Sai dai kuɗi zai zo, kuɗi zai zo. Ka taɓa gani a inda mutum yana zaune ya yi arziki? Allah fa yana duba niyyar mutum da kuma yunkurinsa sannan zai azurta shi. Wallahi, wallahi, na gaji. Ba zan zauna a layi ba wallahi, wallahi ba zan zauna a layi ba, gidan mu zan tafi. Ba zan zauna ba wallahi.
Tashi mu je kai ku gidan iyayen nan. Tashi mu je kai gidan iyayen nan. Tashi mu je. Kuma Allah da nan da 'yan kwana 2 zan je in je, nan da jibi kai zan nemo kuɗin haya in biya. Bayan wata 2 da izinin Allah ni ma yana gina namu gidan mu ma mu shiga maganin matsiyata.
Allah ya sa dai babana yadda, saboda shi ma yana fama da nashi 'ya'yan.
To ke ba yar shi bace?
To in ni 'yar shi ce, ai ni na fita daga hakkinsa. Wa'annan yaran kuma fa.
Kai yanzu zaki fara yi min rashin kuya kenan ko rashin mutunci? To wallahi sai in maida ki a hannunsa din. Kuma in tattare nawa da yara na in ƙara gaba. Ta zo mu je, ta zo mu je. Wai ke ba za ki taso ba ne ba? Ina fa gaya maki. Irin na ya sama sama ya faɗo ya ɓaci wallahi tallahi. Ko ba rashin zai ɓaci wallahi.
To ni ya zan yi da wannan buhun? Ya zan yi da wannan buhun? Ni ba zan iya ɗaukar komai ba, tashi kai.
Do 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 do. Ba ni yaran da ban yaran da ɗauko.
To buhun ya zan yi da su? Ka bani da yaran dai ka ji da buhun.
Wai ina zuwa. Ina zuwa. Ɗauko ga tukunya can. Wallahi da arzikin ɓaci ne ɗauko buhun ashe na da nauyi. Wallahi ban san na rungume ba. Ashe na da nauyi. Mu je, mu je, mu je, mu je. Aba, in dai rayuwa ce, kowa ai ba wanda aka haifa da arziki.
Kowa samu ya a duniya, kuma mu ma da ranmu, kuma za ta fiɗa. Ba za ku san halin da nake ciki ba ne ba.
Je action shigo.
Lafiya? Wai me ya faru haka kana ta gudu kamar ka ga aljana? Kai ko baka gane ni ba ne? To Allah shi kyauta.